Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar Bayi, Babi na 9. An riƙe masa yana shan iskar inuwa abinsa, fuskar shi a ɗaure tamau sai shan ƙamshi yake yi, a buga jinin sarakai. A haka bayin suka rinƙa fitowa set by set, duk wacce ta yi masa kalar tsafta sai ya yi wa Shamaki kwatancenta a kunne, shi kuma Shamaki ya je ya sanar wa uwar soro ita ke zuwa ta ɗauko su ta kai gefe. Set ɗin su Juwairiya ne za su fita yanzu, gabanta na ta faɗuwa, zuciyarta ta kasu kashi biyu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a tsorace take sosai. Fitowarta ya yi daidai da saukar da idanuwanta a kan fuskar Yarima, ji ta yi duk ƙarfinta yana so ya ƙare. Ta ɗauke kai da sauri ta ja ƙafarta ta je ta tsaya a kan layin. Shamaki ne ya ɗan duƙa wajen kunnen Yarima ya ce, "Allah ya ƙara maka yawan rai, ga wasu nan sun sake fitowa su ma." Jalal kamar ba ya so ya ɗago da kansa, carab ya ƙyallo ta a cikinsu. Ya lumshe ido ya buɗe su a hankali. Sai yanzu ne yake jin daɗin wannan selection ɗin. Bai wani ɓata lokaci ba ya sanar ma Shamaki wacce yake so a cikinsu. Shamaki ba ƙaramin mamaki ya yi ba, don kuwa sai Yarima ya ɗauki kusan minti 15 bai zaɓi ko ɗaya ba, amma ji yanzu ko minti ɗaya bai ɗauka ba ya zaɓo wancan, Shamaki ya faɗa wa uwar soro. Juwairiya kuwa kanta na ƙasa ta damƙe hannayenta, ji ta yi kawai an dafa ta. Ta ɗago a tsorace tana kallon uwar soro. Uwar soron ta gyaɗa mata kai. "Ware yarinya, Mai Martaba ke ya zaɓa a duk cikin wannan layin." Dum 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 kake jin ƙirjin Juwairiya na ta bugawa. Ta ɗan kallo sa ƙasa-ƙasa, ta ga yadda ya wani haɗa rai. Ta ɗan ja tsaki a cikin zuciyarta. To me yasa zai zaɓe ta? Ji yadda ya wani ɗauke fuskarsa. Wata zuciyar kuma daɗi take ji don za ta rinƙa samun ganinsa a kullum. Cikin rumfar bayi ta koma ta tarar da labari har ya je kunnen su Hansai. Rungume ta kawai suka yi suka faɗa cikin ɗaki. Umaima ce na gani a zaune tana lissafo wa Surayya bayin da Yarima duk ya zaɓa jiya. Tana kaiwa kan Juwairiya, Juwairiya ta yi saurin miƙewa daga kwancen da take. "Kina nufin har da wannan yarinyar mai ƙonanniyar fuska?" Umaima ta ce, "Kin san ta ne ranki ya daɗe?" Surayya ta ja tsaki. "Dole ne kuwa mu saka ido a cikin sashin sarki. Umaima kin gane? Ina so ki samo min baiwar da za mu aminta da ita, kina ji na?" Umaima ta ce, "An gama ranki shi daɗe." Da safe Jakadiya da kanta ta kawo wa Juwairiya kayan kamar matsayin yunifom kenan. Sai da ta gama shiryawa sannan suka fito don tafiya. Juwairiya ta kalli Jakadiya. Ki yi gaba. Inna, bari na ɗan shiga wajen Zainaba. Jakadiya ta ce, "To amma ki yi sauri dai." Juwairiya ta yi murmushi sannan da gudu ta yi gaba. Tun kafin ta idasa shiga sashin take jin ihun Zainaba. Hankalinta a tashe ta shige da saurinta. Laure ta iske a tsaye tare da Zabawa a gefenta. Zainaba sai zazzaga masifa take yi. "Ni wallahi babu wata baiwa da za a canza min, ni Juwairiya nake so." Laure kamar ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya huci zuciyarki. Jiya fa Mai Martaba da kansa ya zaɓe ta a matsayin sabuwar baiwarsa. Dole ne ki yi haƙuri a canza miki da wata." Zainaba za ta yi magana Juwairiya ta yi saurin ƙarasawa wajenta. "Don Allah ranki shi daɗe ki yi haƙuri." Zainaba ta damƙo hannunta, "Mu je wajen Fulani. Dole ne Yaya Jalal ya bar min ke." Haka Zainaba ta yi ta jan Juwairiya har sashen Fulani Diya. Turaki da Fulani na zaune suna gaisawa, sai ganin su kawai suka yi kamar daga sama. Zainaba ta fashe da kuka tana faɗin, "Ni dai wallahi Fulani ki je ki faɗa wa Abba Yaya Jalal ya bar min baiwata, ba zan ba wa kowa ita ba." Fulani ta miƙe tana faɗin, "Haba Zainaba, kin san fa a yanzu Jalal shi ne mai wuƙa da nama a cikin masarautar nan." Zainaba ta kalli Turaki da ke ta kallon su yana jin abin wani bambaranƙwai. Mai yasa Yaya Jalal zai ɗauke Juwairiya? Haka nan ya ji wani irin abu a cikin zuciyarsa. "Yaya Turaki, don Allah mu je ka taya ni roƙonsa." Turaki ya miƙe a sanyaye, "Ki yi haƙuri Zainaba kin ji?" Zainaba ta kalli Juwairiya da ke gefenta tana 'yan hawayen rabuwa da uwar ɗakin tata. Allah ya gani, ba ƙaramin shaƙuwa ta yi da ita ba. Na ji zan bar masa ita. Amma da sharaɗi, idan har ya amince za ta zauna a can ɗin. Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Fulani ta ce, "Wani irin sakarci ne haka?" Zainaba ba ta tanka mata ba. Ta sake jan Juwairiya suka fice, Turaki na bayansu yana faman ƙwala wa Zainaba kira. A sashin Sarki Jalal ta ja birki, Jakadiya ta fito da sauri ta tare su. Zainaba ta ce, "Jakadiya, ina Yaya Jalal? Ina son ganinsa don Allah." Jakadiya za ta yi magana sai ga Yarima ya fito cikin shigar alfarma sai baza ƙamshi yake yi. Khadija ce a gefensa tana wani yanga sai faman gyara masa alkyabbar jikinsa take yi. Zainaba ce ta ƙarasa gabansa tana kuka. Jalal ya tsaya yana kallon ta da mamaki.
Cikin muryar tausayi ta ce, "Don Allah Yaya Jalal ka bar min baiwata." Ta nuna gefen da Juwairiya take. Sai a lokacin ya lura da Juwairiya da ke gefen Zainaba tana goge hawayenta. Ji ya yi zuciyarsa ta buga. Ya sake kallon Zainaba ya ce cike da ƙasaita, "Sarki baya magana biyu ƙanwata." Zainaba ta ce, "Ni dai Yaya ba zan iya bar maka ita ba sai dai idan ita ce ta ce min za ta iya zama a nan ɗin." Khadija da ke faman hararar Juwairiya ta ce, "Yaya Jalal, kawai ka bar mata ita mana, me za ka yi da wannan mai ƙonanniyar fuskar?" Har cikin ransa ya ji kalamanta. Zainaba ta kalli Juwairiya, "Ki faɗa min gaskiya, na bar ki a nan kina so? Za ki iya rayuwa a inda ake ƙyamatar ki?" Juwairiya gabanta ya hau faɗuwa, zuciyarta ta kasu kashi biyu, ga idanu duk a kanta. Bakinta ne ya soma rawa tana shirin magana ne sai ganin Turaki suka yi ya ƙaraso wajen. Bai tsaya wata wata ba ya fisgo hannun Zainaba sannan ya kalli Jalal ya ce, "Ka yi haƙuri Yaya." Ya shiga jan Zainaba suka yi waje. Khadija ta ja dogon tsaki ita ma kafin ta bi bayansa tana wurga wa Juwairiya harara. Yarima da ke tsaye ya maida kallonsa kan Juwairiya da ke ta sharar ƙwalla, ƙarasawa ya gabanta yana rungume hannayensa a ƙirjinsa, kafin nan ta ji ya ce a taƙaice, "Ki saka a zuciyarki ba zan taɓa bari ki suɓuce mini ba." Yana gama faɗar hakan ya yi tafiyarsa. Juwairiya ta bi bayansa da kallon mamaki. Ba zai bari ta suɓuce masa ba. Me hakan yake nufi? Ta dafa kanta. Lallai idan ba ta yi a hankali ba Yarima yana gab da rikita mata lissafinta. Jakadiya ce da kanta ta shiga da Juwairiya wajen shaƙatawar Yarima. Ta ce, "Nan ne wajen aikinki Juwairiya. Nan ne kawai nake ganin zai nisanta ki daga duk wani rikicin gidan sarauta." Juwairiya ta murmusa ta ce, "Na gode da kulawarki Inna Jakadiya." Da daddare duk sun gama aikinsu suna tsaye suna jiran Jakadiya ta fito ta sallame su. Sai ga Surayya ta shigo tare da Umaima a bayanta. Ta ci gayu kamar za ta gasar sarauniyar kyau. Yau ne kwananta. Ko kallon inda su Juwairiya suke ba ta yi ba. Umaima kam har da zuwa ta gaida su, tana karewa Juwairiya kallo. A ɗaki Surayya ta iske shi ya kwanta ya lumshe idanuwansa. A tunaninta ko barci yake yi, don haka ta ɗan ja tsaki. Ba haka ta so ba ko kaɗan, amma ya ta iya? Kayan jikinta ta ɗan rage sannan ta haye kan gado tana matsawa kusa da shi. Duk abin da take yi Yarima yana jin ta, amma ya yi mata shiru. Rungume sa ta yi tana ɗaura kanta a kan ƙirjinsa mai faɗi. Ta ja numfashi kafin nan ta rintse idanuwanta. Yarima gaba ɗaya ya ji kamar ya ture ta daga jikinsa. Ga tunani duk ya gama cika zuciyarsa. Ɗazu da Zainaba ta yi wa Juwairiya wannan tambayar ya so ya ji amsarta ƙwarai da gaske, amma bai san irin halin da zai shiga ba idan har ta faɗi abin da zuciyarsa ba za ta so ba. A hankali ya buɗe idanuwansa ya kalli fuskar Surayya da barci mai nauyi ya ɗauke ta, sannan ya saka hannu a hankali ya janye ta daga jikinsa, ya sauko da ƙafafuwansa ƙasa, ya zauna a gefen gadon yana dafa kansa da duka hannayensa. Muryar Jakadiya ce ya ji yana sallamar bayi daga waje. Haka nan ya samu kansa da miƙewa ya zura kaya a jikinsa, sannan ya saka takalmansa ya fito daga ɗakin. Jakadiya da tsananin mamaki take kallonsa, don a duk tunaninta ya daɗe da yin barci. Ta ce, "Da fatan dai lafiya ko ranka ya daɗe?" Jalal ya ɗan murmusa mata sannan ya ce, "Lafiya ƙalau Jakadiya, zan ɗan fita ne na dawo ba da daɗewa ba." Ta sake yin ƙasa da muryarsa ta ce, "Fitar sirri ce wannan, don haka ki rufa min asiri kin ji?" Don ya san Jakadiya na iya sanarwa Kilishi. Jakadiya ta yi murmushi, "To amma bari na saka a kira maka Shamaki sai ya yi maka rakiya ko?" Jalal ya girgiza kai, "A'a ki bar shi kawai ni kaɗai zan fita. Ba na son ma kowa ya san fitar, kin gane?" Jakadiya ta jinjina kai kafin ta ƙarasa ta buɗe masa ƙofa ya fice. Tun da suka baro sashin sarki suke ta buga sauri. Kasancewar dare ne babu wani isasshen haske a hanyar. Juwairiya da aka baro can baya ta ɗaga murya ta ce, "Wai ba za ku jira ni ba?" Wata baiwa da ke cikinsu ta ce, "Ke ma ki ɗaga ƙafa don Allah kina tafiya kamar wata mai tausayin ƙasa. Kin san dai dare ne a to." Juwairiya kamar za ta yi kuka ta ƙara wa tafiyar tata sauri, don ita kam tana tsoron duhun nan sosai. Sun sha kwana kenan kawai ta ji an damƙo hannunta da ƙarfi. A matuƙar tsorace ta kwara baki za ta saka ihu, sai ji ta yi wani abu mai shegen taushi ya rufe mata baki, sannan aka shiga janta da ƙarfi. Fitsari ne kawai ba ta yi ba saboda tsananin tsoro da fargabar da ta shiga. Can bayan wani kango aka sake ta. Duhu ne sosai a wajen, don haka ta yi yunƙurin guduwa tana laluben hanya. Sai ji ta yi kawai ta ci karo da mutum bum. Numfashi mai tsayi ta ja don ko ba a faɗa mata ba ta san waye.
Ƙamshinsa kawai da ta ji ya sa ta gane Yarima ne. Jalal ya sake kama hannunta suka dawo saitin da akwai ɗan haske a wajen. Yana sakin hannunta ta ɗago da sauri suka haɗa ido da shi. Jalal ya harɗe hannayensa yana ƙara matsawa gabanta. Ta ɗan ja baya kaɗan tana faɗin, "Ka yi haƙuri ranka shi daɗe." Yarima ya ja birki yana faɗin, "Haƙurin me zan yi?" Juwairiya ta girgiza masa kai. Jalal ya ce, "Na zo ne don ki faɗa min amsarki ta ɗazun." Ta ɗan ware ido, "Amsa ta wacce kenan ranka shi daɗe?" Yarima ya gyaɗa kai yana matse leɓensa na ƙasa. Dariya ya so ya bata. Wato don kawai ya ji amsar tata ne, shi ne ya fito a cikin wannan daren, sannan kuma har ya baro matarsa a ɗaki ya biyo ta ita baiwa. "Ina jin ki," ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Juwairiya ta rasa me za ta ce masa. Bakinta ya shiga rawa. Ni ai babu wani zaɓi a gare ni, duk inda kuka kai ni ai dole na je na yi aikina." Maganar da ta yi ne ya sa Jalal ya ji wani iri har cikin zuciyarsa. Wato ita baiwarsu ce, duk inda suka ajiye ta a nan za ta zauna. Juwairiya jin ya yi shiru sai ta ɗan sace kallonsa da gefen idonta. Wai me yasa Yarima ya fiye kyau ne haka? Ta ji zuciyarta na tambayar ta. Ji ta yi ya ce, "Ki shiga ɗakina gobe ki gyara min shi." Haka nan ya tsinci kansa da faɗin hakan don zuciyarsa na matuƙar kwaɗayin ganinta a kullum. Kafin ta ba shi amsa ya juya ya fara tafiya. Da sauri ta bi shi ta sha gabansa tana faɗin, "Ranka shi daɗe, ba nan ba ne wajen aikina, ba zan iya samun shiga na gyara maka ɗakin ba, ka yi haƙuri." Yarima ya ɗaure fuska. "Umarni ne nake baki a matsayina na sarkinki, don haka ba na son wani dogon zance." Juwairiya ta samu kanta da langaɓe masa kai gefe sannan ta yi ƙasa da kanta ta ce, "To ranka shi daɗe." Jalal ya yi murmushi kafin ya ce, "Wuce mu je." Ta kalle shi da mamaki, "Ina za mu je?" Ya ce, "Ina za ki je da?" Ta ce, "Rumfar bayi zan koma ai." Ya ce, "To mu je." Ta ce, "A tare za mu?" Ta waro ido. "Ka bari kawai zan tafi da kaina." Jalal bai tanka mata ba ya shige gaba ya fara tafiya. Juwairiya da sauri ta bi bayansa don kuwa ta san ba za ta iya komawa ita kaɗai ɗin ba a wannan dare, ga kuma duhu. Yana gaba tana biye da shi a baya. Gani nai Juwairiya sai faman sakin murmushi take yi, tana kallon yadda Yarima ke tafiyarsa cikin ƙasaita da yanga, kamar ba namiji ba.